Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kama ku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa Najeriya na neman dala miliyan 400 daga Bankin Duniya don rabawa 'yan ƙasar. A gefe guda kuwa an buƙaci majalisa ta yi watsi da ƙudurin lura da shafukan sada zumunta a Najeriya. A ɓangaren tsaro kuwa sojoji sun yi wa 'yan bindiga ruwan wuta a Borno da Zamfara. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, Falasɗina da ke son barin Gaza sun taru akan iyaka, amma hanyar fita na rufe. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda za ku cewa Super Eagles da Mozambique za su kara a yau Litinin. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Rahotanni sun ce gwamnatin Najeriya ta nemi ƙarin rancen kuɗi na dala miliyan 400 daga Bankin Duniya domin tallafawa iyalai akalla miliyan 15 a faɗin ƙasar nan. Matakin da ta ce yana daga cikin jerin waɗanda take ɗauka don rage wa marasa ƙarfi raɗaɗin cire tallafin man fetur da ta yi. Ƙarin rancen na dala miliyan 400 da Najeriya ta nema dai zai sanya jimillar bashin da ta karɓa daga Bankin Duniya kaiwa dala biliyan 1 da miliyan 200. La'akari da cewa a baya-bayan nan bankin ya amince da bata dala miliyan 800 wanda su ma ta ce za ta raba marasa ƙarfi don sauƙaƙa musu matsin tattalin arziki da suka shiga. A ranar 1 ga watan Oktoba, yayin jawabin kan murnar zagayowar ranar da Najeriya ta sami 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka, Shugaba Bola Tinubu ya sanar da shirin rabawa gidaje miliyan 15 kuɗi ta hanyar aike musu da tallafin ta asusun su na banki domin sauƙaƙa musu hauhawar farashin kayayyaki da suke fuskanta saboda cire tallafin man fetur. An yi kira ga gwamnati da ta ƙara yawan asibitoci da ma ɗaukar ma'aikatan da za su dinga ba da kulawa ga mata masu juna biyu a yayin awo da kuma haihuwa domin rage yawan mace-mace ga masu juna biyu a ƙasar. Wani babban likitan mata da ke aiki da asibitin ƙwararru na jihar Plateau, Dr. Golit Williams Nengat, ya yi wannan kira a yayin zanta da wakiliyarmu Nasiba Adam Idris yayin bikin ranar tunawa da mata masu ciki da mace-macen jarirai ta duniya ta wannan shekara. Ana gudanar da bikin ita wannan rana ce a duk ranar 15 ga watan Oktoba kowace shekara. Manufar wannan rana shine a ƙara wayar da kai game da matsaloli na zahiri da baɗini da mata sukan taɓa tsintar kansu a halin ɓarin ciki ko mutuwar jariri suka shiga, da kuma ƙarfafa musu gwiwa. Taken bikin wannan shekara shine matattakala, wanda hakan ke nuni da cewa bayan faɗa wannan matsala ba wai hakan na nufin ƙarshen rayuwa ba ne, akwai kyakkyawan fata a gaba. Yayin da yake lissafo wasu daga cikin dalilan da ke kaiwa ga mace-macen masu juna biyu a Najeriya, Dr. Ningat ya ce rashin ilimi, ƙarfin tattalin arziki da ma rashin damar yanke hukunci kai tsaye ga masu juna biyu a kan batu zuwa awu na daga cikin dalilin. Kan batun yadda kuma za a magance wannan matsala, ya ƙara da ba da shawara ga masu juna biyu da su kasance suna zuwa awu domin samun kulawa daga hannun ƙwararru. Da ƙarshe ƙwararren likitan ya ƙara da jaddada buƙatar baiwa mata kulawa domin rage yawan mace-macensu da wato raya al'umma mai zuwa. Cacar baka ta ɓarke tsakanin gwamnatin jihar Borno da ƙungiyar ma'aikatan sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya bayan da 'yan sanda suka kame wasu mambobinta a bisa zargin cewa barayi ne da suka yi yunkurin awon gaba da wasu taragan jirgin ƙasa. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, 'yan sandan jihar Borno sun cafke wasu jami'an hukumar kula da jiragen ƙasa ta Najeriya.
wato NRC, bisa zargin su da yunkurin sace taragan jirgin ƙasa. Yayin bayyana ɓacin ransa kan lamarin, Innocent Luka Ajiji, shugaban ƙungiyar ma'aikatan NRC, ya ce babu gaskiya kan tuhumar da ake yi wa mambobin nasu. Sai dai matakin gwamnan jihar Borno Usman, wato matakin gwamnan jihar Borno Umar Usman Kadafur ya musanta zargin da ƙungiyar ma'aikatan jiragen ƙasar Najeriya ke musu, inda ya ƙara da cewa matakin hana ɗaukan taragan jirgin ƙasan da suka ɗauka ya biyo bayan zanga-zangar da mutane suka yi kan adawa da kwashe taragan. Ƙungiyar ma'aikatar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya dai ta yi gargaɗin cewa za ta dakatar da ayyukanta muddin ba a gaggauta sakin ma'aikatan nata da aka kama ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da tabbatar da dimokuraɗiyya a Najeriya ta buƙaci shugabannin majalisun dokokin ƙasar biyu su yi watsi da ƙudurin lura da shafukan sada zumunta a ƙasar nan. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce ƙudurin idan ya zam doka zai taƙaita 'yancin faɗar albarkacin baki da ɓoye sirri. Serap ta buƙaci gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu ta daina yunƙurin tilastawa manyan kamfanonin fasaha na Google da YouTube taƙaita wannan 'yanci na ɗan adam. Rahotanni sun ambato babban mataimakin daraktan ƙungiyar Kolawole Oluwadare na cewa ƙudurin zai mayar da halastaccen 'yancin ɗan adam zuwa laifi. Ya ƙara da cewa duk wani yunƙuri na sanya idanu domin lura da shafukan sada zumunta za su ɗauke shi a matsayin abin da ya saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya da dokokin 'yancin ɗan adam na ƙasa da ƙasa. An dai daɗe ana ta kiraye-kiraye ga hukumomin ƙasar da su yi wata doka da za ta riƙa lura da abubuwan da ake wallafawa a shafukan sada zumunta sakamakon yawaitar yaɗuwar labaran ƙarya da na cin zarafi a shafukan. To a ɓangaren tsaro kuwa, sojojin Najeriya ƙarƙashin rundunar hadarin daji mai yaƙi da 'yan fashin daji a arewacin Najeriya ta ce ta samu nasarar kuɓutar da wasu ɗaliban jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara da 'yan bindiga suka sace da tsakar daren Asabar 14 ga watan Oktoba. 'Yan bindigan dai sun farwa ɗakunan kwanan ɗaliban da ke unguwar Sabon Gida da ke yankin Damba a ƙaramar hukumar Gusau cikin dare a lokacin da ɗaliban suka fara bacci, inda suka fara harbin kan mai tsautsayi, lamarin da ya sa suka yi garkuwa da ɗaliban. Cikin wata sanarwar da rundunar hadarin daji ta fitar mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Kaftin Ibrahim Yahaya, ta ce rundunar ta samu nasarar kuɓutar da ɗaliban ne bayan da suka mayar da martani a kan lokaci yayin da aka sanar da su halin da ake ciki game da satar ɗaliban. Sanarwar ta ce nan take rundunar ta haɗa kan dakarunta, inda suka datse hanyar da suke tunanin 'yan bindigar za su bullo, inda suka yi musayar wuta da 'yan bindigar. Matsin da 'yan bindigar suka sha ya tilasta musu tserewa tare da barin ɗaliban, inji sanarwar. A lokacin musayar wutar wadda aka yi da misalin ƙarfe 12 na dare, ɗalibai biyu sun samu guduwa da kansu yayin da jami'an tsaro suka ceto biyu. A baya-bayan nan dai 'yan bindiga sun bullo da salon kaiwa ɗaliban jami'o'i hari tare da sace su a ɗakunan kwanansu. Ko a watan Satumba ma sai da 'yan bindigar suka kai wa ɗaliban na Fugus hari a ɗakunan kwanansu, inda suka sace ɗalibai masu yawa, wani lamari da ya tayar da ƙura a ƙasar nan. To har waya a ɓangaren tsaron, rundunar sojojin saman Najeriya ta ce ta kashe 'yan bindiga masu yawa a yayin wasu hare-hare ta sama da takaddamar kan maɓoya 'yan ta'adda a wasu sassan ƙasar nan. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar ranar Lahadi mai ɗauke da sa hannun daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Air Commodore Edward Gabkwet, ta ce dakarun sojin ƙarƙashin haɗin gwiwar rundunonin haɗin kai da ta hadarin daji sun kai hare-haren kan 'yan ta'addan Bukar Meram kusa da tafkin Chadi a jihar Borno da kuma yankin Sangeko a jihar Zamfara. Air Commodore Edward Gabkwet ya ce rundunar ta kaddamar da hare-haren ne bayan da ta samu bayanai game da sauya matsugunan da 'yan bindigar ke yi. Harin farko dai an kai shi ne a lokacin da 'yan bindigar ke ƙaura daga Suwa zuwa yankin Bukar Meram domin shirya kai hare-hare kan fararen hula da sojoji, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Sanarwar ta kara da cewa harin ya samu nasarar hallaka 'yan ta'adda masu yawan gaske Tare da lalata babura fiye da 40 da motoci da ke dakon makamai ga 'yan bindigar. Haka kuma Gopket ya ce sojojin ƙarƙashin rundunar Hadarin Daji sun ƙaddamar da makamancin irin wannan harin ranar 11 ga watan Oktoba a yankin Sangeko da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. Ya ƙara da cewa dakarun sun kai hari kan 'yan ta'adda waɗanda ke tafiya cikin jerin gwanon babura kimanin 70 a kan hanya daga Kaboro zuwa Sangeko, inda aka kashe da dama da jikkata wasu tare da lalata babura masu yawa. To daga labaran wato tsaro sai mu je ga labaran ƙetare. Ɗimbin mutanen da ke son barin zirin Gaza sun taru a mashigar kan iyaka ta Rafa bayan da rahotannin farko suka nuna cewa za a iya buɗe ta nan da wani ɗan lokaci. Duk wani yunƙuri na sake buɗe mashigar Gaza da Masar zai ba da damar taimakon da ake buƙata a yankin da kuma wasu baƙi su fice. Ko dai yaya a halin yanzu har yanzu ya wuce ta kasanta a rufe. Rafa da ke kan iyaka tsakanin yankin Sinai na Masar da Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas ita ce hanyar ɗaya tilo da take bi zuwa yankin da Isra'ila ba ta da iko da shi. To amma dai har ila yau hanyoyin dukkansu a rufe suke. To a labarin wasanni kuwa, tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya za ta buga wasan sada zumunta da ta Mozambique ranar Litinin a Portugal. Super Eagles ta tashi da ci 2-2 da Saudi Arabia ranar Juma'a a wani wasan sada zumunta da suka buga a Estadio Municipal de Portimao da ke Portugal. Tuni dai Najeriya ta samu gurbin shiga gasar kofin nahiyar Afirka da za a yi a Ivory Coast a ranar wato a shekarar 2024. An kuma haɗa kai ta rukuni da mai masaukin baƙi. Super Eagles na buga wasannin sada zumunta don gwada 'yan wasanta a shirin fafatawar neman gurbin shiga gasar kofin duniya da za ta buga da Lesotho da kuma Zimbabwe a cikin watan Nuwamba. Dan wasan Kelechi Iheanacho, wanda ya ci Saudi Arabia ƙwallo ranar Juma'a, ba zai buga karawar ta ranar Litinin ba, wanda ya koma gida don magance matsala ta ƙashin kansa. Haka kuma koci Jose Peseiro ya sanar cewa Victor Osimhen ba zai buga karawar ba sakamakon raunin da ya ji a fafatawa da Saudiya. Wataƙila Peseiro zai maye gurbin Osimhen da ko kuma Terem Murphy ko Victor Boniface ko Samuel Chukwueze ko Sadiq Umar ko kuma Moses Simon. Masu tsaron baya Kenneth Omeruo da Jordan Torunarigha da Chidozie Awaziem da mai buga tsakiya Frank Onyeka da Fasiyo Dele Bashiru da kuma Raphael Onyedika ba su buga wasan Saudi Arabia ba, wataƙila su kara a ranar Litinin. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka ka ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da kuka da kuma ta, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.